Tofa turƙashi! Tuni dai al'umma 'yan ƙasa ɗaya bayan ɗaya sun fara fitowa domin mai da zazzafan martani ga fa gwamnatin Benin ƙarƙashin jagorancin Patrice Talon, tun bayan ɗaukar mataki na musamman da ya akan batun iyakokin Jamhuriyar Nijar da ƙasar ta Benin, da kuma batu na kwana-kwanan nan akan ofishin jakadancin ƙasar Benin ɗin da yake a Jamhuriyar ta Nijar, wanda a yanzu haka dai al'umma na da fifi wajen faɗin albarkacin bakin su tare da jinjina wa shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani, bayan fitowa da ya mai da martani wajen ɗaukan mataki cikin gaggawa bayan da Jamhuriyar ta Benin ita ma ta ɗauki mataki tun da fari. Ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulrahman Tchiani su ma dai sun sake ɗaukan wani mataki akan jakadun ƙasar na Benin. To a yanzu haka dai lamari ya kai inda ya kai, tuna al'umma ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su akan wannan sato kasa tatsi da kuma rikici da yake ci gaba da kunno kai tsakanin ƙasar ta Benin da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, tun bayan da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani ya kifar da gwamnatin Bazoum ya karɓi wannan mulki. Hakan ta jawo sato kasa tatsi ta ƙici ta ƙi cinyewa, duba ga ƙasar Benin ɗin karnukan farautar ƙasar Faransa ne, domin ƙasashen duk ba su ji daɗin wannan al'amari na juyin mulki ba. Amma dai ana ta kaiwa ana ta komowa, kamar yadda za ku ji bayanai daga bakin 'yan uwa 'yan ƙasa na gari, kamar yadda za ku ji. Fatan mu da har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana mai kyau ya kuma yi mana gamdakatar da wannan zance. Ai kallo lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, mun mai da hankali abin da ke faru cikin ƙasashen Turawa, sannan kuma nan gida ma ashe akwai matsala. Kuna ga aka ce tension diplomatique tsakanin Niger da Benin. Niger ta kori premier conseiller na ambassade ɗin Benin daga cikin Niger, ta bashi awa 48, wato kwana 2 kenan, da ya fice daga cikin ƙasar Niger ba tare da ɓata lokaci ba. Gashi da ku karanta ku gani. Me ya shiga tsakanin su? Oho, amma dai premier conseiller na ambassadeur ɗin ƙasar Benin a can Niger, Niger ta kore shi, il est persona non grata a cikin ƙasar mu ta Niger. Za mu ci gaba da yin bincike mu gani menene ya faru tsakanin su, dalilin da yasa aka kore shi. Insha Allah mun samu labari, za mu zo mu gaya muku. Ku gaya mana ra'ayinku a comment section. Allah Ubangiji da ya samu dace. Amma 2026 s'annonce grave.
Assalamu alaikum. To ga labaran ƙarshen mako. Na farko za mu fara da sanarwar da ministan mai kula da harkokin kasuwanci, Ministre de Commerce, bisa abubuwan da ke faruwa bisa kan gas da ake saidawa. Inda waɗansu 'yan kasuwa suka ce farashi da aka ce a saida su ba su nan ga samun riba mai kyau. Su sun fi son su samu riba har ta limko. Ba a tunani da halin da talaka ke ciki, ba a tunani da sauƙi da ake so a kama al'umma. Duba da la'akari da wannan, ministan ya gai da babban murya fa. Ya ce fa gas bute ɗan ƙarami abin da za a saida shi 1800, shi kun babban abin da za a saida shi 3700. Kuma da aka yi lissafi an nuro kamar suna samu jis dai, ka san ɗan adam da rai da so arziki na gauga. To fa ministry ya gai ya ce fa doka an fiddo ta, kuma kowa ya bi abin yadda yake. Wanda aka kama bai bi abin yadda yake ba, sakamako bisa kanshi. Sai labari na biyu kuma, aka ce al'amarin da ke faruwa tsakanin ƙasar mu ta Nijar da ƙasar Benin iya na iya ba mutane mamaki, inda mun gani ƙasar Benin ta yi sanarwa bisa da yawun ambasadar kinta wanda yake nan ƙasar mu ta Nijar ta cewa le 5 janvier za ta daina aiki. Ko me ya kawo haka? Aka ce dai ƙasar Benin kwanakin baya da ta ce ma waransu ma'aikata na can ambasad mu ta garin su su daina aiki yi, ƙasar mu ta Nijar ita ma ta maida mata martani. To duba da la'akari da wannan, ita ta ɗauki abin da zafi, yanzu gashi ta yi communiqué. Aka ce dai al'amarin da ke faruwa tsakanin mu ƙasar mu ta Nijar da ƙasar Benin, frontière kin nan dai mutane suna tantama an ta buɗe yanzu, la haula wala quwwata. Sai labari na uku, ina gonjo na garin Sokorbe wanda da aka yi kokowa bai ji daɗi ba, inda ya yi vocal ya yi ya kama mayan duka da organisation da menene ke dai ya yi kulun kulun kubura, ya yi zance wanda bai kamata a ce babban mutum ya yi ba, wanda har ya kawo aka tsida shi akan aikin shi, aka turje mai rawanin shi. Kuma yanzu aka ce a waga Juma'a da ta wuce an kai shi can prison civil.
An kai dosiyan sai a coup d'etat. Tunda yanzu yadda ƙasar mu take cikin refondation, ana a rizike a daddanne ka a samu inda bango za a tsagiya, balle ka dangare ya samu wajen shiga. Kai kana da irin wanga matsayi, ka fito kana irin wanga magana kamar na kabilanci ma, kuma ya fito a kai tsaye iya zagi, kamar adda ma zagi yayi. Kai da abin da yayi dai mutane suna ta Allah wada da shi. To yanzu fa gashi an kai shi, ana jira a ji wani irin sakamako za a bashi. Sai labari na fudu, aka ce jinjina ta musamman zuwa ga ma'aikatan Kwanni, inda suka kama wurin su masu safarar miyagun ƙwayoyi. An kama su da comprimé wanda ya ba mutane mamaki. Aka ce an jima ba irin wannan kamu ba a can Kwanni, inda comprimé sun tashi wajen 10 miliyon 80 mil comprimé fa, wanda da aka buga kuɗin in kamar a saida shi, abin da za a kawowa duka ya tashi wajen 1 miliyar 800 miliyon fa. Ku diba fa ku gani fa na comprimé waranga wanda suke nan suna rikita matasa, suna nan suna sa gashi nan dai al'umma dai duk wanda kaga masu shan comprimé, kaga mutum iya ta iya buloki. Ana jinjina ma'aikatan Kwanni da suka yi irin wanga operation, tunda zai kawo ragewar safarar miyagun ƙwayoyi a cikin ƙasa ta mu ta Nijar, tunda fa ba ƙaramin dila bace aka kama a wajen nan.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. La famille nigérienne, la famille nigérienne, Benin suna shirin yin abun kunya cikin Niger. Benin suna shirin yin abun kunya a cikin Niger. La famille nigérienne, da Allah ina so ku yi partagen wannan bidiyon, ku tura ma 'yan uwana 'yan Niger wannan bidiyon domin su gane ta, su ji irin abun da ke wakana tsakanin Benin da Niger. La famille, la famille, a jiya le 3 janvier, shugaban ƙasar Benin Patrice Talon, na san dai kun san shi, gashi nan ne wajen duk wanda dai ya gane shi na san dai da ya san shi. Ya ba da umarni, ya hido wata sanarwa bisa kan cewa wai a gobe le 5 janvier, a gobe le 5 janvier kenan, wai za su rufe ofishinsu na jakadanci wanda ke cikin Niger, wanda ke cikin Niamey. La famille, wai shi yana so ne wai ya ɗauke jakadan shi wanda ke cikin ƙasar Niger, yana so ya ɗauke shi ne ya bar Niger ya koma Benin, domin so yake yi a kawo ƙarshen alaƙar da ke tsakaninmu da su. Gaskiya ne la famille, gaskiya ne. Daman ai mu mun san Benin ba ƙaunar mu take yi ba. Mu daman mun san Benin ba ta ƙaunar Niger, ba ta san 'yan Niger, ba ta san wani ci gaba wanda zai samuwa cikin Niger. Saboda yanzu a cikin Afirka, a cikin dai ƙasashen gare makwabta namu, idan aka ce mu hiddo maƙiyin mu, to Benin ce. Idan aka ce mu hiddo maƙiyin mu, to Benin ce. Ku duba ku gani irin ɓannar da ake yi ma Niger, ko bisa kan bututun mai, irin ɓannar da ake yi ma mu a cikin Benin. To kenan dama ai ya kamata a ce mun rabu da su, mun sha musu lahiya. Mu muna kira ga mai girma Abdulrahman Tchiani, da Allah da Annabi, idan ma akwai jakadan mu a cikin Benin, to da ayi ƙoƙari da Allah a maido shi gida.
Nigeria, Patrice Talon ya rihe ambassade shi a nan Niger. Shugaban ƙasa ya mai expulsion shi, ya yi expulsion ambassade gaba ɗayan shi ma. Dan uwan ya ya wuri gida kai. Yace yau jiran me kike yi, ka gane? Haka ake so, ba ɓata lokaci. Kana yi, ina yin ka, ba ka yi, ka ta yanka. C'est bon, no problem, voilà. Ko ba ka bane? Gaskiya shugaban ƙasa mu abin da yake yi muna jin daɗin shi. 99%, kashi 99 Nigerian muna son ka shugaban ƙasa, wala. Ko ba ka bane Nigerian? Vive Tchiani, vive l'AES. Aha, gaskiya abubuwa masu kyau suna ta faruwa, kuma les grandes choses arrivent, kar ku manta ba. Déjà rabi ya dawo, rabi zuwa zai yi. Aha, sha Allah kuma restons toujours unis, mu haɗa kawunan mu, voilà, mu so ƙasar mu, ƙasar mu za ta ci gaba.
Très très urgence, ku yi sharing, ku yi partager. Ambassade kin Benin a Niger an ba shi 48 heures. An ba shi 48 heures. An ka ce mai shi fece da Niamey, shi fece da Niger. An yi déclaring kin shi menene, persona non grata ko menene. An ka ce mai shi bar Niger parce que Niger ba ƙasar uban shi ne ba. Ambassade kin Benin zai baro Niger gaba dai kwata kwata kwata. Diplomate kin Benin da maye mayya duka na ambassade, dukansu an ce musu su koma kasarsu. Akwai matsala mai tsanani tsakanin Niger da Benin. Kun san coup d'État da an kai Benin, sun kace wai CNSP ne tassa an kai coup d'État a Benin.
Wannan karya sun azama iko namu mai albarka. Don yanzu akwai matsala tsakanin su wanda an matsala. Niger ta ce ma diplomat na Benin da ambassade kinsu su fece musu da Niger maza maza, su bar musu kasarsu. Vive CNSP pour toujours. Vive mon papa Tchiani. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Assalamu alaikum. Ku yi sharing, ku yi partage, muna tare.
To wannan kenan. Masu sauraro, saƙonni ne dai na 'yan ƙasa kuma 'yan gwagwarmaya kuka saurara cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV, kamar yadda kuka ji, inda suka yaba wa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, kan samun ƙwaƙƙwaran mataki da ya bayan da shugaban ƙasar Benin ya ɗauki mataki wanda har ta kai ga rufe ofishoshin jakadanci da kuma korar jakadan ƙasar ta Nijar da kuma Benin ɗin, wanda a yanzu haka dai kowa ya mai da martani akan wannan al'amari. Tuni dai al'umma, kamar yadda muka sani, mataki ne dai wanda shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa shi ma ya ɗauka bayan da Patrice Talon ya nuna cewar wannan tafiya da wannan alaƙa da wannan 'yan uwantaka ba za ta ci gaba da tafiyantuwa ba bayan da aka yi juyin mulki. Patrice Talon ya kwammace da ci gaba da tafiya da Turawan mulkin mallaka, wanda a yanzu haka ƙasar Faransa dai ita ta tsaya mai, ita ta ɗaure mai gindin yin duk abin da ya ga dama. Hakan ta jawo gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ce wannan tafiya ba za ta fiyanta a haka ba, har ta jawo da an ƙi a buɗe iyakoki bayan da ƙasar Benin ɗin ta nemi da a buɗe iyakar daga bisani. Amma dai jamhuriyar Nijar ta ba da sharurruɗa da dama kafin buɗe iyakokin, amma dai ba a cimma su ba. To juyin mulki na kwana-kwanan nan da aka yi yunƙurin yi, hakan ya ƙara jawo tsamin dangantaka, wanda Patrice Talon ke ganin wai da sa hannun gwamnatin Nijar aka yi wannan yunƙuri, wanda suke ganin cewar Patrice Talon yake ganin cewar gwamnatin Nijar ta ɓoye Pascal wanda ya yunƙurin juyin mulki a ƙasar ta Benin. Amma dai wannan al'amari bai fito fili ba, hakan dai ya jefa zargi a cikin gwamnatin. Amma dai yanzu haka tsamin dangantaka ya ƙara buɗowa, wanda a yanzu haka ma iya cewa sai dai lamarin mu jira mu ƙara rakawa mu ga yaushe wannan tsamin dangantaka zai kawo ƙarshe. Duk da tsakanin 'yan ƙasar ta Benin da ƙasar ta jamhuriyar Nijar akwai kyakkyawar alaƙa da kuma zumunci. Gwamnatin Patrice Talon dai ita ta rusa wannan tafiya ta gwamnatin Nijar, wanda ba ta so a yi alaƙa mai kyau, su kwammace su ja Turawa jikinsu domin yin tafiya. Patrice Talon dai karan farautar Turawa ne. Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya ce ba za ta saɓu bindiga a ruwa, wannan tafiya tare da shi ba za ta tafiyanta ba inda yana tare da ƙasar Faransa. Masu sauraro, kuma za mu so mu ci tsokacinku, comment ɗinku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan zan ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu.